Damuna. Yanzu na yi niyya, kuma ku ɗau aniya, ku yi zaman lafiya fa buri. Dan Allah, dan Allah.
Ki dubi tsarina da jikina, ki san ana sona. Ki dubi tsarina da jikina, ki san ana sona. Ki dubi fuskarki, a tsora na fiki, a gata na fiki, ki san ana sona. Farjin ki ɗan lura, na ce ki saurara, miki na ɗan lura, abunki ni na zamo babba. Ƙarya ne.
Wallahi nake can ku, ku bar faɗa tsakanin ku duka, na san ku ne a ruhina matana. In ba ku ba ni, dan ku da amfani a gare ni farin cikin raina matana. Ku farfaɗa ku matana, farin cikin raina dan Allah.
Wallahi bai san ka da ba.
Kar ki samu damuwa. Okay, to see you. Thank you. Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Ya lafiya?
Eh, lafiya. Wani ɗan matsala ne yake da shi. Shi ne ce wani mu same ka, na da an ci kana taimaka mutane, shi ne mun zo ka ɗan taimaka mu. Mahaifiya ta ce ta rasu kuma mahaifin ya samu hatsari. To an bayyana kana wurin ka ka ɗan taimaka min da wani abu wanda zan yi haɗin taimaka musu ga makaranta.
Ba ka ce kayan makaranta ba?
Eh, na yi karatu.
Wani level ne da kai?
Na yi mechanical engineering a na yi diploma a nan Kano.
Shi to ina ganin wato a ɗauki kuɗi a ce za a baka don yin wani abu za su iya ƙarewa tunda ba kasuwanci ka karanta ba. A ma'aikatan tamu tana buƙatar ƙarin ma'aikata. So haka me zai hana ba za ka je ka kawo takardunka ba in dai ka san suna da kyau? Amma ka kawo da wuri don na kusa tashi.
Na gode. Allah saka da Na gode.
Sai an jima. Madalla, ba ku me sunanka?
Suna Bashir.
Bashir ko? To na gode.
Na gode.
Ina jiran ka.
Allah saka da
Eh, amin. Allah ya ba ku. Ba ku. Kawo. Me haka?
Me faru ne? Ya yi kwan da wani
Yaushe?
Duk ɗaya ne kuma. Wani irin shirme kake yi? Me yake damunka? Kai magana mai awon zan ci me yake damunka duk ka shirme kake rubuta.
Ciwon ka ne dan bacci ya ke ɗan dawo.
Zuwa a zuwa baka a cikin asibiti a rubuta maka je ka huta ka sha magani. In ka jira ka sami na ofis.
Muhammadu. Muhammadu.
Waye?
Muhammadu.
Wane ne?
A wani ne? Muhammadu.
Ina zuwa. Lafiya na gani cikin daren haka?
Lafiya mana.
Inda muka kai ka wajen ba ka ne fito da kai yanzu.
Kaga
Na ce kuma wajen da Allah da
Allah Muhammadu, ni da kai babu maganar wasa. Dan buɗa mai shigan kwanta.
Ina a kai ka bari mana a bari Allah. Ba na so irin wannan da Allah bari. Kuma wajen ta. Kuma ba za mu rabu mutanen banza ba. Kai ka ga da haka ɗin nan? Eh? Ka ga da haka? To billahi allazi yanzu zan kwatsa maka ihu barawo. Fita. Eh fita. To. Yana.
Ba mutunci.
Babu babu babu.
Ba mutunci.
In dai a wannan ne babu mutunci. Yau aka shiga da ɗakin amarya ka dawo ka ce wai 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 za ka zo kwana. Ko da kura ka ɗaura ma auren aika ya kure kwana da safe ka ce a neman ka birgi.
Lafiya ne? To, ta tabbata. Dama likita ya ce kina da juna biyu. To ke wannan inda kin san kunya banda dan yanzu da bai da kunya, bai san kunya, bai san abin da ake kira kunya ba. To inda kin san kunya zaki amma sai ki sha daki. Ki gama abin ki ba da ya sani. Wannan to na asiri. Kuɗa da kishi ana kuka. Ai ki tona maka ki asiri. Ya iska. Ai Allah take da ciki gare ta.
Ciki ne?
Dama tun da sai ta ciwon nan da muka je aka ɗauke ta kike da ba abu arziki. Muka kai ta asibiti. Da zuwa likita ya auna, likita boka Turai. Ya ce wannan higa garin ya ciki gare ta.
Ta iska. Biri ya so ya kama da mutum.
Dalilin ku ba za mu ga bakin ciki.
Haba hajiya.
Ina faru baki wasan ba shi ya zo.
Kai ya kamata.
Asiri ko ya muku tonuwa hajiya.
Hajiya. Wannan yana yi, wannan yana yi akan riga. Ko ba haka ba, kuma ni ba wata ne kana a mata faɗa ba, amma ai abin ya yawa.
Ai an mata yanzu wannan ciki, kai in an ce ciki gare ta, kai ka yadda tana da ciki. Amma da wani kawo mata da namijin ya bar gidan nan.
Ba wani abu zai ko gaskiya wannan yarinya halin ta ne tun kafin ta zo gidan.
Assalamu alaikum. Kana gida ne? Kai. Alhaji, wannan irin mutunci.
Waye mata?
To wa kake tambaya waye mata ciki?
Wa kike so in tambaya? Ba ke ce wata.
Ni ce za ka tambaya?
Ke zan tambaya ba.
To in ni ce uwarta, ni ke kwana da ita, to ni na kwana da ita, ni ya mata cikin.
Ina nuna miki wani abu guda biyu ke so ki gane. Ni fa kin ji ko? A zuri'a mu ba a taɓa samun wannan abin kunya ba. Sam.
Tukun kana nufin cewa kana so kai man gori? To ni a cikin zuri'anmu wa ka taɓa jin yayi cikin shege tun daga iyayenmu da kakanninmu? Dan Allah dan Annabi ka gaya man. Waye mata wannan cikin?
Ni zuri'a mu sam sam ba a taɓa samun irin wannan ba.
To ni dai wallahi tallahi wannan yarinya Fatima, wallahi tallahi wannan bakin ciki ina za ni da shi a duniyar nan da Allah. Yarinyar nan duk inda na nufa ana nuna ni, amma wallahi tallahi Fatima kin makan ki ni ki man ba wannan bakin.
Ha, ba ta gani ne ko wannan irin wulakanci ne za ki mutane?
Ya haƙuri dan Allah ban ganki ba.
Ba wa ɗan za ki ce ba Da Allah kan shi, da Allah ki ba mutane waje.
Ni dai na gaya miki ban ganki ba ko? Ni ke ce man tashi ba ni kuke gaya man tashi ba
Eh, ba zan gaya miki ba ke waye. Ke waye zan gaya miki ba. Kunya, kai rashin kunya ba.
Mene ne? Haba, ku kullum sai bari mana a haba kika
Eh, da Allah ya ce mai cikin shege.
Please sake faɗin wannan magana.
Wanda ake yi a cikin gidan nan nake magana kuma ƙyale ne.
Zakiya, ba ki ga abin da kike mata ba.
Me ke maka kama ta? Mace mai ke maka kama da yarinya.
Wai ta tafi mata wai mai cikin shege.
Ta ce cikin shegen. Ta ce ka nuna ma uban yara a nan gidan. Ta ce cikin shegen. Wanda uban yaron na wannan gidan ba mu gan shi ba. Ta ce cikin shegen duk yadda za ka mata kai mata. Wani ma za ka mare ne yadda ka mare ta. Mare ni. Baki mai baka aliya ga ka wani sal a mazuciya ka baka. An ce wani tukunya mai hidda tuwo, baka tukunya mai hidda wani tuwo, to kai ga ka wani amma zuciya ka baka ne. Haka uwa ka tana mu ubanka, haka uwa ka tana mu ubanka, ka ba gidan nan ba arziki.
Babu, ya isa haka, ya isa. Babu, ya isa haka.
To kuma wallahi tallahi ya ga haka ta gani.
Kada ki sake taɓo babata, ko me za ki faɗa?
An waɗi, an waɗi, an waɗi.
Amma ki sake taɓo ta.
An ga gidan tana so ya gagare ta, ta za ta zauna mana. Ko an ce ka ni.
Wallahi.
An to za ka mare to bari in biyo ka buga. Ka bugan manya ne, ni ma za ka buge ni, zo ka buge ni. An waɗi baba taka, wata ma baba gare ka, har wata isa ta ce da wani ta ba an waɗe ta. In ta dawo shi ga gidan ta dawo. Ke kuma saboda kina ke dukan man yarinya. Ta ce maki mai cikin shegen. Ina uban yara a nan cikin gidan? Ta ce. Ta ce. Wa har yana duka ta saboda yana duka man yarinya saboda ke. Ta ce maki mai cikin shegen. Kuma wallahi da ke da shi wallahi a wani gidan ku ta yare mai yarinya ta. An ba haka ba duk abin da ya muku gidan nan kuka siya.
Awal. Ya. Kana ɗan karatu?
Iya.
Me labaran duniyar ne yake tukuna?
Wato wata best actress ita ce ta samu kyautar Oscar a America.
Kuke congratulations. Sannan kuma ce kan ba gaskiya ba. Yawwa Awwal. Da Allah ne yasa ne kwana biyu kake yin tafiye tafiye sai dai kawai a tashi a gaba ka ne. Me ne haka ne?
Kin san al'amari irin na aikin ofis. Wani lokacin za ki ga sai mutum ya gama aiki yana dab da ya taho gida sai wani abu ya taso. Kuma ba zan yi misali abu na amana a ce ina wakilta wani ba, ni ya kamata a ce na sa ido na tabbatar da shiga da fice na al'amura ko?
So amma kuma irin wannan ka gane tun da akwai sanyi ba a hannunka. Idan za ka tafi yanzu in san inda kake ko ba gaskiya kuma ita irin halin da kake ko? Wannan shi ne.
Ok, no problem.
Sana ina kan ina.
Ok.
Amma kuma ina zai zama da kullum yau ina tsara maka da yadda da hali. To zan mu ƙarasa.
Ba matsala.
Ni ka Fatima. Ni haka.
Ni gaskiya gidan nan zan bari. Don ni gaskiya ba zan yi zama gidan nan.
Ba Fatima, yanzu kin gangamin ki ne ya zama abin zaki na. Karfe 2 dare ki fita ba ki tunanin barayi ko wani ɗan daba ko wani abu tare ki da ki ga kaya mace ce ke. Ki tuna fa duk fa abin da haƙuri bai bayar ba fa. Ya ba za ta iya ba da shi. Rashin haƙuri ba zai ba da shi ba. Yi haƙuri, dan Allah ki haƙuri.
Amma
Mu je mu je mu je, dan Allah ya haƙuri.
ka san da irin zagin da ake yi.
Ki manta da wannan ba ki wani ba. Yanzu ki duba ki ga ruwa ake yi. Eh? Ko ruwan nan ya zaki da shi?
Ni na san yadda
Daga nan zuwa bakin titi. Mu je mu je mu je mu je mu je. Ina ganin ina Kin gane?
Na san kullum zan zo in ce miki kaza, in ce miki kaza. To ni kaina gaskiya fi sabilillah na ganka na ga haƙuri. Amma wallahi insha Allah daga wannan wannan haƙuri. In Allah ya yarda ka bar kin ji? Yau na shi ne abin nan. Wani shi za mu kama ruwa. La ilaha illallah, ya yau zai fa wannan irin abun kunya.
Haba, tun da ya ce shi ne, ƙyale shi. Sakaran banza ko sakaran mafi. Da kamar tun farko ka ce mana kai ne, da ba za mu tsaya shan wannan wahala ba. Ka ba mu wahala kai a banza wafi. Sakaran banza kai, ƙyale shi. Ko mu tafi.
Kabiru.
Lafiya?
Don Allah dan Annabi, yanzu Kabiru, abin da kuka yi ya kamata? Ko dan kun ga babu bi gari. Kuma wannan abin fa da aka ce zai fa yayi, wallahi sheri ne, kasafi ne, wallahi tallahi ake ne, wallahi tallahi mu bai ni komai ba.
Munafuka, algunguma. Ke yanzu har kina da bakin ki gaya mun magana da ƙarfe 1 dare a kama ki da Uzefa? Yanzu ina Uzefa yake? Yana can kulle ɗan iska. Munafuka. Kya ga yanda za ki ƙare, baka algunguma. Baƙar jaraba. Kya haihu ma mu ga wani irin ɗa ne za ki haifa. Baƙar jaraba kawai. Munafuka.
Wayyo wayyo kaina, rayuwa ta yi muni a nan gurina. Wayyo wayyo kaina, rayuwa ta yi muni a nan gurina. Da sunanka ya Allah sarki na manzan Allah Ubangiji na. Ya Rabbi, ƙara salatin abun baban fatin abin yabona. Ni yanzu an min sharri ka bayyana da zahiri ya Ubangiji na. Sarki gwani mai shirya, ka fi da gaskiya kan zargin da ke a kaina.
Cikin kunci fa Ubangiji na. Ni dai gane a hanya, sauƙin lafiya ya Ubangiji na. Zai sa Allah ya tsarin ba daga sharrin maƙiyanka da annabina.
Ya aka yi ne? Haba hajiya, haba hajiya, haba hajiya.
Ba ta ake zaki a garin nan ba ni a nan ba.
Haba hajiya, haba hajiya. Ki dibe ni hajiya, ki dibe ni ci hajiya.
Ban da yarinya kawai ta sa ana ta zagi na a gari.
Ya
Ko ki kwanci kuma ce mata. Hajiya, wannan mugun abu. Hajiya, dan Allah, dan Allah ki rabu da ni hajiya. Dan Allah hajiya ki bari. Dan Allah hajiya ki rabu da ni.
Hakuri hajiya, hakuri hajiya.
Duk da wani ma wanda ya mata, ai hajiya ta gaya min wanda ya mata wannan ciki, duk inda na nawa a cikin gari ana nuna ni.
Gaskiya wannan kuma
Hajiya ta nuna ni ake, ba dama in je biki, ba dama in je unguwa.
Allah kuma biya ta wannan abu.
To wallahi ka gaya.
Ya haƙuri hajiya.
Hajiya ta gaya mani.
Gaskiya wannan abin Ke wane ne ke da kai?
To sai ta faɗi miki ki gaya miki.
Mulki ta Allah ta'ala, waye miki wannan ya maki ai wannan aka aika?
To wallahi hajiya.
Wallahi ka Allah ta'ala.
Sai dai aika da ita lahira.
A'a, ba a nan gidan ba. Ba a nan gidan ba. In Allah da ba nan gidan ba.
Sai dai aika da ita lahira.
Ya sake ni munafika. Allah ta Allah ta'ala.
Sumi
Ba ya wuce ba wanda kake ta zaki aikata wani abu tsiya.
Sumi sumi hajiya, kamar ba ta yi ba hajiya, kamar ba ta yi ba hajiya.
Ba ta yi ba, ga abu ya faru.
Wannan mugun abu har ina, wannan abun ka ana ta kallon ka. Hajiya na Allah na da bakin baka.
A Huzaifa, ‘yan sanda sun tabbatar da cewa kai ne kai wannan ciki bayan ka sha bakar wahala tare da bincike da tuhuma. Gaskiya ne? Gaskiya ne. Fatima ba.
Yalla bai, wallahi ba shi ne.
Fatima, kina da shaidu?
Allah ne kaɗai shaida.
Ya zaɓe wannan yaro zai shi ya cikin nan.
Hajiya, kin tabbata shi ne?
Tabbatar shi ya wannan ciki.
Kun ga turmi da kaɗan?
Na kama su turmi da ƙarya.
Ko kina da shaidu?
Ina da shaidu.
Hajiya, da baki Alƙur'ani za ki iya rantsewa?
In yi duk rantsi.
To shi kenan. Yanzu za mu ci gaba da bincike don mu tabbatar da hukunci na gaskiya bisa adalci da shari'a sun rana. Don haka, to kotu yana buƙatar ki zo da shaidu. Na ɗage wannan shari'a har zuwa bayan sati 2 masu zuwa.
Ka ji abin da ke gama ko? Ka ji ko? Yawwa. Na ji daɗin bayanin da kai mun na gaskiya cewa kana da mata. Kuma na ji daɗi da baka ɓoye mun ba. Yawwa, na ji daɗi ƙwarai da gaske da ka kana da mata. Saboda haka babu damuwa, za mu tafi tare. Ka gane ko? Amma in mun tafi, saboda ni ina so in wuce Abuja, kai da Hajiya sai ku kwana ɗaya.
Ana sai ce Allah
Sa ba ku ba ku. Ai wannan ba damuwa.
A mai gadi da ma ya magana wannan gidan na.
Yawwa, duk da Allah ke sauri a ɗauki mota a jiya ƙaro. Kai da zai nan idan aka ɗauki wuta, idan ya ƙare kuma shi kenan. Da Allah ke sauri to a fito lafiya, to lafiya.
Ya Rabbana ka cece ni zargi fitar da ni Allah. Ya Rabbana ka cece ni zargi fitar da ni Allah.
Sa a hannuna an ce ni ne aikin barna, mata abin tsayayana akan ta ake ta zargi. Ya Rabbana mayar kaini sharrin gadon ya same ni, ba san babu shagona, yunwa tana ta damuna, kullum ana ta dokana, sai na amsa da bakina. Ya Rabbana ka ɗauraina na huta a daina zargina, manyan gari suna gina har ma suna ta zagina, sannan ni babu haikina, zargi ku daina yi. Da za ku san cikin raina, da za ku daina zargina, don tun tashan tana kaina, ni ne na canji yayana, kullum na dinga aikina, abincin Fatima na raina.
Sai fa ku ƙyale shi don kuɗi, shi taimako yake guna, kullum abin da zai tauna, shi za ya bani nai murna. Ya za ku zo ku ɗaure shi, ku ƙyale ku zai fa bai barna. Ya zan mai zan yi, in fayyace bayanina, in na yi gada to na san da Rabbana yana ji. Yo bincike akan kaina, ni za na ba ku zance na, awwal yana zuwa guna, ku dai ku gane ƙaulina, ku ƙyale Huzaifa bai barna, in za ku gane zance.
Ya Rabbana ka cece ni, zargi fitar da ni Allah. Ya Rabbana ka cece ni, zargi fitar da ni Allah.
Saboda duk wanda ya la ilaha
Amma ga wanda bai taɓa aure ba, ga wanda kuma ya taɓa yin aure, hukuncin kisa ne a kansa. Don haka ke kuma Fatima, ki je tukuna sai kin haihu, sai kotu ta dawo da ke, sai a yanke miki hukunci daidai da yadda shari'a ta tanada bayan kin haihu. Ahmad, a mishi bulala ɗari.
Assalamu alaikum. Ranka dai, ina neman alfarma da dan dakatar da dukan wannan bawan Allah dan ina da jawabin da na da shi.
To kai kuma wa kenan?
A ranka daɗe, idan ba za ka damu ba, wannan bayar Allah matata ce, kuma wannan bawan Allah ƙanina ne. Yanzu nan muka zo da iyayen gidana don in gansu in koma, sannan na suke cewa suna nan kotu. Kuma wannan abu da ake zargin cewa ko shi, ranka daɗe, ba shi ba.